Ɗan uwa, kada ka manta, danna subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa.
Kushe tsakanin Lawali Ɗan Tambai da Zakari Yaro, ga anan an kama, ga Ɗan Tambai can daga yamma. Eh, Zakari ga hinan yana son ya furtsa ke ya rugo da gudu saboda ya ga wutar gashi ne. Ga anan Ɗan Tambai, ka san ba shi wasa. Eh, yaro sai dai wanda ya ƙi tsayawa. Tau, yaro yana son ya je neman ƙafa. Lawali Ɗan Tambai ya ce ai inda nake so kenan. Eh, lalle kam ga ta nan kokowa ta zanga hannuwa tsakanin Lawali Ɗan Tambai da shi da Zakari Yaro. Eh, ga anan da dai wani gwamnan kamu ba wanda za a faɗi. Eh, ga hanan tau, yaro ya shiga, yaro ya kai kai ne, aiki ya lalace, yaro an zamana sai ya ƙara tsuguniya sai. Yaro ya shiga rijiyar da babu ya gwanja. A yaro ya shiga rijiya. Eh, ya so shi ɓamɓare shi ta da duwaye ne tsaya. Tsaye yaro ya ƙara botsare a yi kwanci ne. Ya ce to ka babbaka. A to ka babbaka. Ai na Ushe Audu da ya samu taɓin hankalin nan, duk wanda ya gani cikin gari da yaro da babba sai ya kai ka kai ya sako baya. Shi tahiya ta bai waiwaya. Ya yi karo da wata mata mai jiki, Hajiya. Hajiya Amamu tana hitowa sai gashi ya ce ina maza ga gamuwa. Sai ta ce daɗa jama'a na ga arka ne. Wadda ta gani sai ta yi zamne, ya zaka yi ya ɗauka, ya yi ɗauka, ya yi malmala. Ya yi malmala, ta ƙi ɗaukuwa, ya ce shagiya kyakuru, ya tsallake ta wuce. Sai Hajiya ta ce hankali to ka ɗauka. To shi na yaro ya yi da Lawali.
Kai ɗan gyara, ɗan gyara ba shi, shi watan bai ku shi wacce hana shi. Kai ɗan gyara na kira Allah ke, kai ɗan gyara na kai ma.